Zamani to ga mu cikin jirgin ruwa, kowa da fulafulai abin tuƙin jirgin ruwa. Kai ma kai ƙoƙari, ni ma yi ƙoƙari, wancan ya yi ƙoƙari, wancan ma ya yi ƙoƙari, haka wannan ma ya yi ƙoƙari. Duk mu haye gaci, kan mu tare muna karo.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan tashar Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya cikin yardar Allah tuni bakon da za mu tattauna da shi ya hallara a wannan zauri, kuma bakon namu shine Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda shugaban masu rinjaye ne na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, kuma za mu iya cewa wannan kujera tasa ita ce kujera mafi girma daga wakilan da suka fito daga arewacin Najeriya suke wakilcin al'ummar arewa a wannan zaure. A baya can majalisa ta takwas, Honorable Alhassan Ado Doguwa shine bulaliyar majalisa, wadda a wannan dai zango na mulki da yake kai cikin majalisa ta tara ya zauna a wannan majalisa tsawon zangon mulki biyar kenan, kusan akalla shekaru 20 yana wakilcin al'ummarsa, wadda za a iya cewa ba iya Doguwa da Tudun Wada kaɗai ba, al'umma ce ta jihar Kano ko kuma ma a ce arewacin Najeriya. Honorable Alhassan Ado Doguwa, shirin Barka da Hantsi yana maka lale marhabin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masauraro, dalilin gayyato Honorable Alhassan Ado matsayinsa na shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, kujera mafi girma daga arewa a wannan zauri, shine domin yin duba ga rawar da majalisa take takawa ko ya kamata ta taka akan wannan hali da arewacin Najeriya ke ciki, musamman ta fannin tsaro, rashin aikin yi da matsaloli na bunƙasar talauci, wadda rahotanni sun bayyana a baya cewa arewacin Najeriya kusan mu ne muka fi fuskantar waɗannan matsaloli. Dalilin da ya sa kenan muka gayyato Honorable Alhassan Ado domin ya gaya mana irin rawar da suke takawa domin warware waɗannan matsaloli da al'ummar wannan yanki nasa ke ciki. Kafin nan, Honorable Alhassan Ado Doguwa, da farko za mu so mu ji a taku mahangar. Watakila a gurare daban-daban ka sha faɗi, amma a wannan zauri masu sauraro za su so watakila su ƙara ji a taku mahangar yaya wakilcin jama'a yake ne, me kuka ɗauka salon yadda kuka yi wakilcin jama'a?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu saurare, a daidai wannan lokaci ina mana barka da safiya. Kuma zan so ne amfani da wannan damar, kamar yadda na fahimta, in taya hukuma da ma'aikatan gidan wannan rediyo da al'ummar jihar Kano da ma duk masu sauraron wannan gida na Radio Freedom mai albarka. Na yi amfani da wannan dama na taya su murnar cika shekara 17 da kafa wannan gidan rediyo, musamman a yanayi da ake bukatan gidaje irin waɗannan don ci gaba da kuma raya harkar dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Zan iya tunawa kusan shine gidan rediyo na farko mai zaman kansa da aka kafa a jihar Kano, wanda in ba kuskure ne ba kusan a arewacin Najeriya gaba ɗaya shine rediyo na farko da aka kafa. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da hukumar gidan da ma'aikatanta saboda gudunmuwar da suke bawa harkoki na dimokuraɗiyya a wannan ƙasa da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan tambaya da ka faɗa, ka yi daidai da kake cewa kusan akwai lokuta da dama da mukan samu dama irin wannan mu yi bayani na menene ainihin wakilci ko kuma me haƙƙin wakili a majalisa, musamman mutumin da aka zaɓe shi a tsari na dimokuraɗiyya, kuma da irin dimokuraɗiyyar da mu muke gudanarwa a Najeriya. Kamar yadda ka sani, na tabbatar masu saurare ma sun sani, ita dimokuraɗiyya tsari ne na aro da muka yi daga wasu ƙasashe na duniya saboda ci gaba da ake ciki akan harkar mulki da kuma harkar gudanar da ci gaban al'umma, wanda da a baya mai yiwuwa ba irin wannan tsarin ake yi ba. Dimokuraɗiyya a koda yaushe abin da ake nufi da dimokuraɗiyya shine wani tsari na mulkin mutane wadda mutane ɗin su ne suka zaɓar wa kansu shugabanni a dukkan mataki. Kuma a yanayi irin na dimokuraɗiyyar Najeriya da ma sauran ƙasashe da suke Da nau'i irin demokradiyyar mu, muna gudanar da demokradiyya ce da ake kira ta shugaba mai cikakken iko. Kuma a tsarin gudanarwa na mulkin demokradiyya din akwai wato sassa muhimman bangarori na demokradiyyar Najeriya, wadda ake kira ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren shari'a. Duk lokacin da aka ce gwamnati, da yawa masu saurare sai su ɗauka a ai shugaban ƙasa kenan, ko a gwamnati a 'yan sanda kenan, a ko a sojoji kenan. A'a, abinda ake nufi da gwamnati a tsarin dimokuraɗiyya kai tsaye shine rukunin waɗannan ɓangarori guda uku: ɓangaren shugaba mai zartarwa, ɓangaren shugaba mai cikakken iko, da ɓangaren majalisa wanda su ne wakilan mutane da aka zaɓe su su wakilci mutane a wani zaure guda ɗaya, wanda a Najeriya muna da wannan zaurukan guda biyu wadda ake kira da turanci bicameral legislature, wato majalisa tagwayen majalisu. Akwai wuraren da tsarin nasu demokradiyya din zauren majalisa guda ɗaya ne kawai, ko dai a kira shi majalisar ƙasa, ko a kira shi majalisar dattijai, ko a ce masa kawai Congress. Amma tsari irin namun nan da irin na America da Ingila, wadda kusan daga nan aka ranto aka aro wannan tsarin, to muna tafiya da majalisu guda biyu, kuma kowace idan ka duba zaka ga akwai bambanci na daga aikin da take. Idan da yawa mutane zaka ga akan ce dan menene za a yi majalisu zaure biyu, wasu su dinga ganin kamar yana jawo asarar kuɗaɗe, wasu suna ganin kamar wakilcin ma maimaita shi ake yi. To zaka ga idan da za mu shiga wannan fagen kadai, dalilin da yasa ake tafiya da tagwayen majalisu, wato abu ne wanda in aka gaya maka bambance-bambance na ayyukansu da tsarin mulki ya ware musu, to zaka ga ya zama wajibi a yi aiki da su a matsayin tagwayen majalisu din.
Wato kana ganin hakan shi yafi dacewa, tafiya da majalisun biyu?
Kwarai da gaske shi yafi dacewa, domin ko babu komai shi tsarin majalisar wakilai ta ƙasa wakilci aka bawa muhimmanci, ma'ana wakilan kusan ilahirin kowace al'umma da take Najeriya. Domin inda ba din kayan ka mazaɓin irin waɗannan mazaɓin da ake cewa mazaɓin tarayya ba, a jiha ɗaya kawai sai ka tadda kabilu 180. Yanzu tsohuwar jihar Gongola, wadda ita ce ta ƙunshi jihar Adamawa da jihar Taraba a yau, in ka duba za ka ga akalla kabilu a gari ɗaya ma sai ka samu kabila uku. So kaga idan magana kake ta ka samu wakilcin mutane, wani nasu ya zauna a zaure a hidimar gwamnati da shi, to kaga idan ka bar shi a matakin majalisar dattijai inda kawai take da mutum uku a kowace jiha, kaga wakilci bai samu ba kenan. Sannan kamar ayyuka da suka shafi harkar kasafin kuɗi, kai tsaye idan ka duba tsarin mulkin Najeriya zaka tarar yawancin abubuwa da suka shafi harkar kasafin kuɗi, wadda a turanci su a turawa suke kiransa control of the coffers, ma'ana masu haƙƙi akan asusun ƙasa, to majalisar tarayya ce. Ita kuma majalisar dattijai kai tsaye zaka ga abin da kawai take so ta nuna wa tsarin shine equality of states, ma'ana kowace jiha darajar ta ɗaya da kowace, ko da ko yawan ya bambanta.
Samar da daidaito.
Alhamdulillah. Kaga maganar yawa na mutane da al'umma an yi maganinsa a wakilci da aka bayar a mazaɓin tarayya. Maganar kuma a samu daidaito, kowace jiha ya zamana in an zo gudanar da aiki irin na majalisar dattijai an samu daidaito, to shine ake da shi a majalisar dattijai. Yanzu jihar Bayelsa gaba ɗaya jihar bata kai jiha 10 ba, amma sanata uku ne da ita. In ka zo jihar Kano, Kano ta Kudu kaɗai ƙananan hukumomi 16 ne da mu, amma jihar Bayelsa ƙananan hukumomi ba su kai 10 ba, amma a ƙananan hukumomi 16 da suke kudancin Kano sanata ɗaya muke da shi, mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Haka in ka zo Kano Central, mai girma Sardaunan Kano Sanata Ibrahim Malam Ibrahim Shekarau shine sanatan Kano ta Tsakiya da local gama wajen guda 13. In ka je sanata Kano ta Arewa, idda Sanata Barau yake wakilta, ina da akalla local government sun kai 11 ko 13. To wannan kawai dalilin da yasa aka yi su a haka saboda a bayar da daidaito ne na wakilci ɗin, kowace jiha ta yadda daidai take da kowace.
To ya shi wakilcin yake, saboda yanayin lokaci in muka takaita?
Inda yawan al'umma ya yi magani kuma shine a wajen wakilci na mazaɓin tarayya, wanda jihar Kano da jihar Lagos a Najeriya su suka fi kowa rashin su suka fi kowa yawan mutane, kuma su suka fi kowa yawan wakilai a zauren majalisar tarayya, mutum 24. Akwai jihar da take da mutum huɗu ma kawai, akwai jihar da take da mutum bakwai. To kaga a nan aka sakawa masu yawa ta fuskar wakilci. Abin da yasa duk na baka wannan shimfiɗar shine dan nuna maka aikinmu a majalisa idan mun je aiki ne mafi muhimmancin aikinmu shine wakilan al'umma ne mu. A ƙasa irin Najeriya da ake da bambance-bambance na ra'ayi, bambance-bambance na addini, bambance-bambance na al'ada da abubuwa daban da suka bambanta mu, ciki har da harsuna. Wannan wakilci din shine zai ba da damar a ce a kullum kwanan duniya, ko da kwana 3 ne ko 4 a sati, a ce mutanen Najeriya za su iya zama a zaure ɗaya.
Mutum 360 da sunan wakilan al'ummar Najeriya baki ɗaya. Kuma wannan zaman yana bawa Najeriya daidaito, domin a koda yaushe Bayarabe zai ga Bahaushe, Bahaushe zai ga Inyamuri, Inyamuri zai ga Bafulatani, Bafulatani zai ga Babarbare, Ibibiyo da kowa ma.
Duk ƙabilun da mafi yawanci suna da wakilci.
Duk ƙabilun Najeriya, har da Gwarawa a Zaria, a jihar Bauchi, a jihar Kaduna, in ka duba kowa da wakilinsu. To wannan yana bawa ƙasar wata fuska ta cewar mun yadda al'umma ɗaya muke kuma ƙasa ɗaya muke.
To idan kuwa har haka ne, a iya wannan ɗan ta'aliki da kai, za a iya cewa tun da zaure na wakilcin majalisa ta wakilai yana da wannan dama, bai kyautu kenan a ce an rushe majalisar dattawa ba, tun da dai har ga wannan wakilci na kowane ɓangare da kowace kabila?
Eh, ai shi sa na gaya maka akwai ayyukan da kuma kai tsaye su wakilan majalisar dattijai din su ne suke yi. Misali, Za a iya, amma saboda yawan mu din da tunanin wannan haƙƙin na wakilai ne mu.
In an ɗora muku ba za ku iya ba?
Yanzu misali, inda ka turo wa majalisar dattijai, a majalisar wakilai dama ka ce su ne za su tabbatar da minista, idan shugaban ƙasa yana so ya naɗa minista ko wani babban jami'in gwamnati, ya kawo majalisar wakilai. Saboda mu alƙiblar mu kullum shine namu fa ina nawa, da an kawo abin da zan ce to ina na Doguwa da Tudun Wada, in na yi nisa ne in ce to ina na Kano ta Kudu, in na ɗan daɗin nisa ne in ce ina na Kano, in ta ɓaci in ce ina na Arewa. Mu wannan shine alƙiblar mu kullum. To su ku a majalisar dattijai sai tsarin mulki ya hikima ya ce to maganar naɗe-naɗe da mukamai na gwamnatin tarayya ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa ka bar shi a majalisar wakilai, domin nan ne kowace jiha Majalisar dattawa, domin nan ne kowace jiha ƙarfin su ɗaya.
Majalisar dattawa.
Yanzu da ka zo rabo yanzu a Kano a majalisar wakilai ta ƙasa, da ka cire Lagos, ka cire Kano, ka cire Katsina, ka cire jiha bakwai, in suka dama sai su juya majalisa su kaɗai saboda yawansu a ciki. Kuma da ka taba su za su ce ina namu, ina na mutanenmu. To wannan abin masu tsarin mulkin Najeriya suka hango, ko da kuskure aka samu wajen ba da wakilcin mazaɓun tarayya, to sai aka samu aka gyara wancan kuskuren a majalisar dattijai, ya zama na abin da ya kama na rabo na ƙasa ya zama na a kai shi zauren da ba jihar da tafi wani. So daga lokacin da kace bari ka cire majalisar dattijai ka bar majalisar wakilai ta aiki, to wancan buƙatar ka rusa ta. Daga lokacin da kace kuma bari ka rusa majalisar wakilai ka bar majalisar dattijai ta aiki, to akwai abubuwa na haƙƙi abin da suke da nasaba da yawan mu, yawan al'umma a jiha, nan ma in kai haka ka tauye su. So ina so in tabbatar maka, ba wai dan ina cikin wanda suke hidimar aikin majalisar ƙasa ba, a iya dan fahimtar da na yi da kuma ƙasashe da suke da tsari irin wannan na tagwayen majalisu, ina so in tabbatar maka abin da na sani shine aiki da su din ya fi zama alheri da a ce kamar da su zauren majalisa guda ɗaya.
To ta fuskar wakilcin, wacce rawa ce za a iya cewa wakilin al'umma yana takawa?
To na farko dai,
Baya ga wannan da ka yi bayani na a zo rabo ku ce ina na yanki na da sauransu.
To shi kansa ma wato maganar wakilci din a dimokuraɗiyya irin ƙasashe irin Najeriya da ba a da ake ce mata ƙasashe masu ci gaba, wannan kalmar ita ce tafi sauƙi, developing countries. Wato babban haƙƙi na aikin majalisa a ko'ina a duniya, musamman ƙasashen da suka ci gaba a harkar dimokuraɗiyya, aiki na farko fa ba wai maganar ma wakilcin ce kawai ba, shi sa ake ce da ita majalisar dokoki ta ƙasa. Babban aiki na farilla na majalisar irin tamun nan ta Najeriya shine majalisa ce da aka ɗora mata alhakin ƙaddamar da rattaba dokoki na gudanar da mulki da dokar kasafin kuɗi da dokoki da za su ba da dama hatta jami'an soji, jami'an tsaro, ya zamana akwai ƙa'ida da za ta kula da abin da suke yi. So yin doka shine aikinmu na farilla. Amma tunda akwai wannan magana ta rashin ba mu ci gaba da yawa kamar sauran ƙasashen duniya ba, ma'ana abin da ake cewa developing countries, so ya zama wajibi ana maganar wakilci din, ana kuma maganar misali bayan wakilci akwai maganar oversight, aiki na haƙƙi na sa ido akan hukumomin gwamnati a ga cewar a bibiyar ɓangaren zartarwa, oversight.
Bibiyar ɓangaren zartarwa.
To waɗannan duk ayyuka ne wanda suke kamar ina gun a zato na kamar ayyuka ne in ba a ce musu na filfili ba, to za a ce musu ko sunnoni ne, suna da rauni akan wancan aikin na doka. Amma in ka duba yanzu saboda yanayin da muke ciki a Najeriya, kusan aikin wakilci din shine kan gaba. Kuma ina so in tabbatar maka abubuwan da suke gudana musamman a shekaru 8 zuwa 12 da suka wuce, zangon majalisa na bakwai da zangon majalisa na takwas da wannan zango na tara din, in ka duba za ka ga kusan in ba din zauren majalisa din ba da wakilcin da muke wa al'umma a wannan zaurukan majalisa ba, wani abu da zaka ce wannan abu ne na ci gaba da kai tsaye zai je ya shafi mutane a ƙasa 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 can daga gwamnatin tarayya, kusan da zaka iya cewa babu.
Of course, gwamnatocin tarayya na baya da suka wuce da wannan gwamnatin da muke ciki, ba za ka ce ba sa aiki a jihohi ba, amma ayyuka ne wanda in ka tashi, mai yiwa in ka zo jihar Kano sai dai ko ka same su a Kano, ko mai yiwa in lokacin muna haɗe da Jigawa ka ji wata a Haɗeja, ko wani aikin ka ji a Dutse. Amma aiki ne da zai tafi ƙasa can ya samu talaka ya amfana musu, musamman harkokin da ake ɗin nan na taimakawa al'umma ta fuskar samun abubuwa na more rayuwa, wutar lantarki, ruwan sha, samar da hanyoyi, da yanayi da aka shiga ɗin nan na tasku yanzu da yake buƙatar a dinga tallafawa mata da matasa, musamman ta fuskar samun abin yi. Ina so in tabbatar maka ba din akwai majalisu na tarayya da majalisar dattijai da muke da wakilai a cikinsu ba, to da da yawa irin waɗannan abubuwan mutanen mu a ƙasa talakawa sai dai su ji labari.
To ai yanzu mafi yawanci labarin kusan shine abin da ake ji, tunda yadda rahotanni suka nuna talauci in ana maganar sa a mataki na duniya ma sai dai a ce Afirka, a Afirka ma sai dai a ce Najeriya, wadda Najeriyar bayanai suka nuna cewa ya fi ƙarfi, ya fi tasiri a yankinmu na arewacin Najeriya, wanda ake ganin shine sila na afkuwar matsaloli irin na su sace-sace, garkuwa da mutane, hatta ita kanta wannan matsala ta Boko Haram ana ganin ba dan talauci ya katutu a yankin ba da ba ta yi tasiri haka ba.
So ina so in tabbatar maka.
Rawar da kuke takawa ta yi rauni kenan.
Zai wahala ka ce ta yi rauni, domin abin da nake so a fahimta shine idan muka shiga wannan fagen na maganar abubuwa da suka addabi ƙasar nan ta fuskar tsaro da ta fuskar rashin aikin yi da ta fuskar rashin zaman lafiya, to abu ne wanda kai kanka zaka zama shaida ba fa sun faru ne wannan a wannan zango na majalisa ta takwas ba. Ba sun faru ne tashi ɗaya lokacin da mai girma Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, ya kama mulkin ƙasar nan a zangon majalisa na takwas ba.
Ai kai da man kawo wakilci al'umma tun kafin shi shugaba Muhammadu Buhari ma ya zo.
Magana ce To mai yiwa shine zai bani damar da zan sanar da kai cewar mai yiwa abu ne wanda ya riga ya yi katutu, kuma walau an sani walau ba a sani ba, abu ne wanda ya ginu sama da shekara 20 da suka wuce a baya.
Kuna ina to abin ya gina haka?
Kuma ya danganta da irin manufofin gwamnati. A matsayin na dan jam'iyyar APC kuma shugaban wakilan jam'iyyar APC a zauren majalisa, ko kaɗan ba ni shakkar da zan gaya maka cewar wannan gwamnatin da take ci yanzu ba dan ita ta karɓa a wannan gabar da jam'iyyar tsohuwar jam'iyyar PDP bai mulkin wannan ƙasar a wannan lokacin ba zuwa yau, to da yanzu ba maganar tattalin arziki ko maganar tsaro ko maganar Najeriya ma da yanzu ba shi ake ba. Domin kai shaida ne, a wannan lokacin da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi ragaman mulkin ƙasar nan, tattalin arziki ma ya durƙushe, darajar kuɗinmu ya karye, mu'amalarmu da ƙasashen waje babu ita, domin babu wanda ya imani ma da Najeriya ƙasa ce da za ka yi hidima da ita. In ka zo maganar Boko Haram kuwa, kai shaida ne, a arewa maso gabacin Najeriya aƙalla ƙananan hukumomi 11 ba sa hannun hafsoshin Najeriya, ba sa ƙarƙashin ikon Najeriya. Boko Haram ɗin sun karɓe su, sun ɗaga tutocinsu a sama. Baka isa ka ga sojan Najeriya a wannan wurin ba, baka isa ga ma'aikacin Najeriya a wannan wurin ba. Mutanen Najeriya ma da suke wannan yankin sun sallama sun koma wata ƙasa domin an kama su. Garkuwa da mutane a wannan lokacin ya zama kullum ayi, da rana ayi, da dare ayi, da safe ayi. Asibiti ya gagara ka je, kasuwa ba za ka iya cin kasuwa ba, masallatai da coci-coci, majami'o'i wurin addu'a. Kai shaida ne, a birnin Kano nan ma sai da aka zo aka mamaye babban masallacin Juma'a na gidan sarki aka kashe mutane. So idan za ka yi wa mutane adalci ko za ka wa gwamnatin nan adalci, ya kamata ka yarda ko tsare ƙasar nan da aka yi gaba da baya ya zama na a yau baka da ko taku ɗaya na ƙasar nan da yake hannun 'yan Boko Haram, ba a iya shiga, jami'anmu na soji ba sa shiga, ya isa ka yarda cewar an samu ci gaba.
Duk da waɗannan matsaloli.
Sannan bayan haka
To ai wasu sai ke ganin kamar an sauya wa gyambo kafa, tunda baya ga wancan al'amari da ka faɗa an samu sassauci, an samu raguwarsa kamar yadda ka faɗa ɗin, amma sai wasu sabbin matsaloli suka bullo wadda suka mamaye kusan yankin arewa ma baki ɗaya. Da arewa maso gabas ita ce tafi kamari da wannan matsala, amma garkuwa da mutanen nan, yan bindiga su zo ba gaira ba dalili su buɗe wa mutane wuta, kawai sun zo su kashe su su tafi, ba wai sun zo su saci kayan su ba, da irin matsaloli masu kama da waɗannan, duk da a baya ba kasafai ake ganin irinsu ba, zuwa ga wannan abin na kwana-kwanan nan ƙarshen makon jiya da ya faru da ya girgiza kowa, da ya kasance yan Boko Haram ɗin nan suna da ƙarfin da za su zo har su samu mutane sama da 40 su yi musu yankan rago. Anya al'amarin har yanzu ba za a ce da sauran aka ba.
Idan ma ai ba za ka ce abin nan ya kare gaba ɗaya ba. Abin da nake so in faɗa jama'a su fahimta, kai ma ka fahimta, shine daga lokacin da mai girma Muhammadu Buhari ya karɓi ragamar ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, wadda a yanzu nake shugaban masu rinjaye, kuma ka faɗa yanzu a shimfiɗar ka cewar a zango na takwas ina dai cikin jerin shugabannin majalisar tarayyar Najeriya. To in za ka yi wa gwamnatin nan adalci, shine an samu sauƙi akan abin da aka gada.
Wasu sabbi sun bullo.
Misali yanzu ko maganar garkuwa da kake faɗa, Allah ya kiyaye, ko maganar kashe mutane da aka yi a gonaki wurin aikin shinkafa, Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya ci kan waɗanda aka rasa. A matsayin mu na shugabanni mun damu, Kuma duk shugaban hankalinsa zai tashi. Kwana 2 ko 3 daga yin wannan abun na samu damar ganawa da mai girma shugaban kasa bisa jagorancin shugaban majalisar dokoki ta kasa din shi Right Honorable Femi Gbajabiamila da mataimakinsa, mu uku muka gana da shi. Daga lokacin da ka ga mai girma shugaban kasa a wannan lokacin, kai ka san akwai damuwa, hankalinsa a tashe yake. Amma ba za ka zaci misali kowanne mataki ake ɗauka na tsaro, waɗansu ba wanda za ka zo gidan rediyo ne kana tallan cewar an ɗauki kaza, an ɗauki kaza, za a yi kaza ba. Kuma ba za ka zaci misali shugaban ƙasa, saboda shine shugaban Najeriya, ka ɗauka a'a shine zai ɗauki bindiga da makamai da alburusai ya tafi fagen yaƙi a ce ya kare wannan abun ba. Kuma ina tabbatar maka abin da duk ya kamata ya musamman a matsayinsa na tsohon soja a Najeriya wanda ya taɓa shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin mulkin soja, yana ɗaukar dukkan waɗannan matakan. Abu na biyu da nake so in tambaye ka da kake cewa kamar abin ai ta canza zani ne yanzu, ba dan na raina yawan rayuwar mutane 44 ba, ban raina ba. Mutum ɗaya ma a rayuwa a gwamnati mai daraja ne. In ya zubar da jini ko ya rasa ransa, gwamnati dole a tambaye ta ya aka yi, kuma dole ta kai ci ya sami shugabanni cewa a rasa rayuwa guda ɗaya. Amma in tambaye ka, mutum 43 nan menene bambancin su da sama da mutum 100 ko 200 da wani abu da aka zo ba ma wai kashe su aka yi ba, aka ɗebe su ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin Najeriya ta PDP, aka ɗebe su mutanen Chibok ɗin nan 'yan mata a makaranta. Kuma ƙarƙashin wannan gwamnatin da kake cewa ta kasa, ko jama'a suke zaton kamar an kasa, ƙarƙashin wannan gwamnatin ne har aka iya karɓo rabin su. Saya aka yi da kuɗi, wani aiki ne aiki aka yi na diplomasiya, a'a saukar karatun Alkur'ani aka yi Allah ya ba mu iko, a'a hikima ce ta gwamnatin ƙasa mai girma shugaban ƙasa suka yi, ko da da wanne mataki aka bi aka samu rabin mutanen nan aka karɓo su, wanda kai shaida ne an yaka. An ya kamata a yadda cewar gwamnati tana da damuwa kuma ta sa ido ƙwarai da gaske wajen maganin irin waɗannan abu.
Irin waɗannan kalamai da ake jin suna fita daga bakin musamman jagorori na majalisa irin ka, sai suke ƙara ma wasu daga cikin al'umma zato na cewa eh lallai kamar zargin da ake muku na cewa majalisar fa ta zama ta ɗan amshin shata ko tana yin kiɗa ne daidai da rawar da ya kamata gwamnati ta taka. Baka jin a matsayinka na wakilin al'umma su ko kuma kamata ya a ce al'umma su ji ka kana faɗin irin matakan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka don a inganta al'amura maimakon ba ta kariya cewar wai lallai ana samun sassauci?
Eh, ai abun nan guda biyu ne ai. Idan akwai sassauci ana samu, ba zan bari yan jarida irin ka ko kuma mutane masu zaman teburin mai shayi su dinga alƙalanci na nuna wa gwamnati ta gaza ba. Idan wani ya kasa kaɗa ma gangar ka, sai kaɗa baka da kanka.
Na'am.
Idan mutane sun ji sun gani sun manta ne, mu sai mu tuna musu, tunda abu ne tarihi ba nisa ne da shi ba. Kuma gwamnati da ake cewa gwamnati, shi sa Allah ya taimake ni a tambayar ka ta farko kace menene ma wakilci. Na fara maka shimfiɗa da menene gwamnati, menene demokradiyya. Ai gwamnati ba wai tana nufin ɓangaren shugaban ƙasa ne kaɗai ba. Tunda dai har na yadda na tsaya zaɓe a matsayin wakilin mutane, yau ake kira yana ɗan majalisar tarayyar Najeriya, har ma a cikin ikon Allah na zama ina cikin jerin shugabanninta. To da majalisar tarayyar Najeriya, da ɓangaren gwamnati na zartarwa, da ɓangaren shari'a na ƙasa, su uku nan a haɗe su ne ake kira gwamnati. So ba za ka tsammaci in an soki gwamnati in ɗauka ba ni aka soka ba. In gwamnati ta yi nasara, da ni aka yi nasara.
Har da kai a ciki.
In gwamnati ta samu matsala, da ni aka samu matsala. Kuma Allah cikin ikonsa, bayan wakilci da nake a zauren majalisa, na faɗo a cikin jerin shugabannin ƙasar nan a yau, wadda in zaka nemi mutum 10 a jerin shugabannin ƙasar nan a yau daga kan mai girma shugaban ƙasa, in Allah ya da cikin ikon Allah zan faɗa cikin wadda za a rufe ƙofa da su mutum 10 a tattauna makomar ƙasar nan, a faɗi mai ƙasar take ciki. Kaga ya zama wajibi idan kana sani ka tambaye ni, ko kuma idan jama'a ba su sani ba ne, ya kamata in tuna musu wurin da muka yi abin da muke ganin ya dace a yaba mana. Allah subhanahu wataala ma da ya halicce mu, wanda in ka gode masa baka kare shi ba, in kai shiru baka rage shi ba, ya ce la in shakartum la azidannakum. Haka idan har Allah zai ce da daɗi in yayi maka ni'ima ko yayi wata gudunmuwa ga rayuwarka ka ce na gode alhamdulillah, to ina kuma ga Muhammadu Buhari, ina ga Alhassan Ado Doguwa da ba kowa ba. Ai kaga ya kamata in za a nuna mana abin da yake da kuskure ko abin da za a nuna mana na gazawa, to in akwai abin da yake na kyautatawa ko na yabo ya kamata a faɗa.
Sai a fito da shi.
Yanzu ina so in gaya maka misali, ko harkar maganar tsaro da ake magana, ina so in tabbatar maka duk gwamnatocin da suka gabata a baya babu wata gwamnati da a duk shekara take ware irin kuɗaɗen da ake warewa ta fuskar tanadar da kayan aiki da kulawa da ma'aikatan tsaro. Gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin Muhammadu Buhari daga zangon farko da ya tsaya zuwa yau, babu shekarar da idan aka zo shekara yau ta yau, to ta gobe abin da za a ba wa jami'an tsaro sai ya ninka ta bara. In aka zo ta jibi sai ya ninka ta jiya.
Kullum kuma mu a matsayin mu na abokan aikin su, wadda mu ne muke da haƙƙin mu tabbatar da tsarin kasafin kuɗi a Najeriya, daga an zo da maganar tsaro babu mai cewa ufa, za mu yadda waɗannan abubuwan a yi. Watakila ta nan ne mai yiwuwa za ka iya tambaya, to su jami'an tsaron ya suke yi da abubuwan da ake tanadar musu
To kafin mu je ganan, akwai buƙatar za mu tafi hutun rabin lokaci ne don mu ɗau sakonninmu na tallace-tallace. Amma kafin nan, masu sauraro, in kuna da tambaya ga bakon namu, za ku iya aikowa saƙon kata kwana ta lambar waya 09061620289, wato 09061620289. Kuna ma iya bin mu a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook, ku wallafa ra'ayoyinku kan wannan tattaunawa da muke yi. Nura Bello, gare ka.
An siyasan wannan zamani, amma ga gargaɗi wanda gwamnati ta ce ai muku. Dan mu taru mu zauna lafiya, ra'ayi ai ba gaba ba ne. Da farko sai in kun tuna, kamar su Adebu.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan tashar Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya, kamar yadda kuka je gabanin tafiyar hutun rabin lokaci, muke tattaunawa da Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, kuma muna tattaunawa ne kan matsalolin da suka shafi musamman yankin Arewa, zuwa ga duba ga irin rawar da su wakilan majalisa ke takawa domin warware waɗannan matsaloli da suka zamewa mutumin Arewa ƙarfin kafa. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Honorable Alhassan Ado, kana yin bayani game da irin matakai da ma kuka fara ɗauka a majalisa, har ta kai ga matakin gabar da kake bayyana irin kuɗaɗen da gwamnati take ƙoƙarin kashewa a fannin wannan al'amari na tsaro da taɓarɓarewarsa, da irin goyon bayan da kuke bayarwa wannan al'amari yake samun sahalewa, kuɗaɗen ake fitar da su. To abin da watakil na gaba ya kamata a ce ka bayyana wa mutane ko kuma masu sauraro shine rawar da kuke takawa baya ga sahale ire-iren waɗannan kuɗaɗe. Kamar yadda ka faɗa, aikin majalisa har da bibiya a tabbatar da an yi abin da ya dace daga ɓangaren zartarwa kenan. Kuna sahalewa a fitar da maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ka faɗa. Bibiyar da kuke yi ita ce ta yi rauni, ko a'a kun bibiya kun gano ina gizo ke sakar, waɗannan kuɗaɗe ba sa tasirantuwa, har shugaban ƙasa da kansa aka jo shi a baya yana mamaki me yasa 'yan ta'adda ke ci gaba da samun makamai duk da a rufe iyakoki?
To alhamdulillah, kamar yadda ɗazun nake magana, kusan wato fuska ɗaya kawai na ɗauka ta tambayar ka lokacin da kake magana akan cewar shi yasa kenan daga irin tambayoyi da ansoshin da nake baka, shi yasa kenan jama'a da yawa a gari sukan zaci cewar wato mun zama kamar 'yan anshin shatan gwamnati. To a wannan lokacin na ƙoƙarin in bayyana maka cewar ai ba da majalisa da gwamnati duk abu ɗaya ne. In aka yi nasara gwamnati ta yi, majalisa ta yi. Wannan fuskar kawai na baka ansa. Fuska ta biyu da ya kamata in baka ansa don in tabbatar maka cewar ba wai kawai muna aiki tare da mai girma shugaban kasa ba ne kawai. A'a, idan ta kama da a yi aiki na bincike din, muna kafa kwamitoci, muhimman kwamitoci, don a bincika a gano shin abubuwan da ake bawa ma'aikatan gwamnati ta fuskar abin da ya shafi tsaro da harkar abubuwa da suka shafi ci gaban ƙasa ta hannun ma'aikatan gwamnati. Sanin kanka ne majalisa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kafa kwamitoci irin wannan don bibiyar abin da aka bawa hukumomin gwamnati. Abu na biyu kuma da zan iya gaya maka.
Amma ya bibiyar ta kasance, musamman a fannin kuɗaɗen da ake warewa domin tsaron nan?
E to, bibiyar dama ai ka san idan kwamiti aka kafa ta na bincike, abu ne wanda in ka gama bincike ka tabbatar da rahoto a zauren majalisa, ba abu ne da zaka ce zaka iya yin sa yau gobe ka gama a ɗauki mataki a kansa ba. Waɗansu abubuwan ma ko da mun gama ta fuskar binciken, an kawo rahoto, an gane barawo, an gane mai kaya, to a wannan yanayin zaka ga ba majalisa ce take da iko na enforcement na wannan report din ba. Dole dai ɓangaren hukuma ne, jami'an tsaro ko kotuna ko ɓangaren gwamnati su tabbatar da cewa wannan rahoton da aka kawo an yi aiki a kansa. Wannan ba ina nufin kamar gwamnati ta gaza ne wajen tabbatar da irin bincike da yin aiki da rahotannin majalisa ba. Abin da duk nake so da ya nuna maka shine wannan rawar da muke takawa a matsayin mu na wakilan mutane, kuma mu sa ido akan dukiyoyin al'umma ta yadda ake aiki da su, ana yi. Yanzu ko kiran da muka yi wa mai girma shugaban kasa, muka gayyace shi da muna buƙatar ya zo ya yi wa majalisar ƙasa bayani, shin waɗanne matakai ne ake ɗauka ne, waɗanne ne ba a ɗauka ba, ta ina muka gaza, ta ina ne muke da matsala, Ina ne ya kamata a daɗa gyarawa ta fuskar tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyoyin mutane. Zaka zama
Tun makon jiya mun ji bayanin za ku gayyaci shugaban ƙasar, ta tabbata har zuwa yanzu zai zo ranar Alhamis
shi ne, kuma mun je mun kai masa takardar gayyatar nan, kuma ya ansa zai zo bisa kuma Kyakkyawan zaton da nake da shi, ya amsa zai zo, domin mun gabatar masa da rana, ranar Alhamis zai zo.
ranar Alhamis ɗin nan mai zuwa.
Yanzu idan na je na koma Abuja yanzu na a ranar da ta yamma dai, a ranar ta yau daga na fita daga nan Abuja zan tafi, za mu sake bibiyar tabbatar da zuwansa ranar Alhamis. In ka duba za ka ga kenan ashe majalisa ba ita ce wadda za a ce mata yar anshin shata ba. Majalisar da a tarihin sama da shekara 20 da suka wuce na wannan dimokuraɗiyyar da muke yi, ba a taɓa samun wata majalisa da ta kira ta ce mai girma shugaban ƙasa ya zo zauren majalisa. Majalisar kuma ba ta ƙasa gaba ɗaya ba, majalisar wakilai ta tarayya. Ba mun yi tarayya ne da mu da Senate a matsayin wakilan majalisar ƙasa, joint session ko joint sitting, muka ce shugaban ƙasa ya zo ba. Domin ka duba section 68 1 2 3 4 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da wannan dama, kowanne zaure a cikinmu zai iya gayyatar shugaban ƙasa. Kuma ba gayyata ce muka yi ta raini ga ofishin mai girma shugaban ƙasa ba, ba gayyata ce muka yi ta tozarta shi ba, ba gayyata ce Alhamdulillah, ba in ka ce bahasi ma kalmar ta yi zafi.
Gayyata ce ta neman bahasi.
Gayyata ce ta ya zo a matsayinsa na abokin aikinmu, wanda shine jagoran gwamnatin Najeriya a yau. A matsayinmu na wakilan jama'a a gwamnatin tarayyar Najeriya a yau, muna da buƙatar ƙarin bayani. Ko babu komai, in mun koma gidajenmu da ƙauyukanmu, mu ma da irin wannan tambayoyin da kuke mana a teburin aikinku, ya zama da muna da abin da za mu ƙara bayani a kansa fiye da wadda muka saba faɗa yau da kullum. Kaga kenan gayyata ce ta aiki. Kuma kai tsaye da muka je wurinsa muka bashi resolution na majalisa, ba wai zuwa muka yi muka roƙe shi ya zo ba, mun same shi a shirye, ya ɗaura jakarsa da komai, ya yarda, yana jira a bashi lokaci ne zai zo. Kaga wannan ba ƙaramin Ai ana sanarwa da ya gani a labarai, domin mutum ne mai kula da labarai, yana sauraron rediyo, yana sauraron talabijin.
Shi kansa dama yana shirin zai zo.
Ba na tsammanin akwai wani shugaba da aka yi da yake sa ido akan yadda abubuwa suke gudana akan kafofin yada labarai kamar mai girma shugaban kasa. In baka yi sa'a ba, wata ran idan ka je gunsa, kana zuwa gunsa, wata ran sai ka ji ya faɗi wata kalma da ka faɗa a zauren majalisa, ma'ana ya ganka a talabijin ko ya ji ka a rediyo ka ce kaza. In ta mai daɗi ya gaya maka, in bata mai daɗi ba ya gyara maka, ya ce ana ji ka ce kaza, saboda yana sauraron kafafen yada labarai ƙwarai da gaske. So daga lokacin da ya ga mun ɗauki wannan mataki na cewa ana buƙatar da ya zo ya masa ya ƙasa bayani ta hannun wakilan jama'a, kai tsaye ya yanke hukuncin zai zo. Kuma da muka je gunsa ma cewa to yaushe zan zo, rana yake so a bashi. So kaga wannan ba ƙaramin abu ne da za a ce an yi
A mataki na shi bibiya.
A matakin gwamnati da kuma aiki tare da muke da mai girma shugaban ƙasa, kaga wannan ai nasara ce a tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa.
Mataki na bibiya ɗin da kuke yi, a iya cewa kenan duk bibiyar da kuke kan duk manufofi ko abubuwan da gwamnati take aiwatarwa da ya shafa a cire kuɗaɗen al'umma a yi aiki akan daidai suke, ko a'a akwai waɗanda kuka bibiya kuka gano da akwai kurakurai ko matsalar ko kuma ma sarrafa kuɗaɗen al'umma ba ta hanyar da ta dace ba?
Yes.
Idan akwai misalai na ire-iren su wadda wata majalisa ta ɗau mataki akai?
Eh, akwai. Misali idan ka duba, dama ba zai yi a ce a yi bari a kwashe daidai ba. Ko da yaushe ina so da yadda nuna wa jama'a da masu sauraron mu su yarda cewar ni ma a gwamnati nake, ba wai ina suka gwamnati ne daga waje ba. In akwai wani abu na kuskure, to da majalisa a ciki. Inda akwai wani abu na kuskure, to da ɓangaren shugaban kasa a ciki. To abubuwa irin waɗannan na daga bibiya da ake yi na kuɗaɗen da ake bawa hukumomi da jami'an gwamnati wajen ayyuka, of course akwai wuraren da ake samun matsaloli, a ga wani kuɗi da aka samarwa mai yiwa wata hukumar gwamnati, in an je an tarar ko ana bin abin da aka yi da su, kaga abin da aka ce za a yi da su mai yiwa ba haka aka yi da su ba. To shine yasa kake ganin ana samun damar da akan zo da irin kudure-kudure na majalisa a kafa kwamitoci na bincike. Kaga da ba din ana bibiyar ana gano akwai matsala ba, misali hukumar raya yankunan Niger Delta, yankunan da suke ba da man fi samar da man fetur a ƙasar nan, ai akwai hukuma da ake ce mata NDCC, NDDC. NDDC ɗin nan hukuma ce a kafa ta don tallafawa mutanen da suka fito wannan yankin, domin ƙasa da gwamnati sun yarda a matsayinsu na wadda ake harkoki na zakulo man fetur daga ƙasa, ana samun matsaloli na yanayi, gurɓacewar yanayi da abubuwa da suka shafi da rauni na rayuwarsu, wadda ake ganin in an bar su akan doro na sauran kasafi na kuɗin ƙasa, to akwai abubuwan da za su gaza, hatta karatun 'ya'yayensu, ruwan sha, saboda an samu dagulewa da gurɓatar muhalli, ruwansu na sha ba ka iya samun ruwa mai kyau sai ka yi zurfi a ƙasa sosai. Irin rijiyar da zaka zo ka haƙa a Doguwa ko ka haƙa a Kazaure ko ka haƙa a Illela, mai yiwa in ka Hukumar nan an yi ta ne domin ta tallafa wa mutanen wannan yanki, ake ba su ƙarin kuɗaɗe banda sauran kuɗaɗe da gwamnati ta kan iya kashewa ta fuskar ci gaban wannan yankin don su sake taimakon wannan yanki din.
Ita dai wannan hukuma Kuka zo kuka samu
Amma kaga ai bincike ne da kuma aikin da muke yi na bibiya ya haifar da cewar an gano akwai ayyukan da in an ba da kuɗi domin a yi su ba a yi. Akwai ayyukan da zaka je ka tarar an yi su an gama, amma ana biyan su, ana ci gaba da biyan wannan kuɗin. Wani sa'in sai ga an biya irin wannan kuɗin aikin da aka yi sau ɗaya an biya sau biyu ko sau uku. Ai kaga duk bincike ya kawo wannan. Idan da ba mu aikin mu, watakila da labarin da kuka dinga faɗa lokacin da muke tuhumar su hukumar NDDC din ta ƙasa, ai kaga a gaban ku, a gaban wakilan majalisar Najeriya, a gaban duniya ma, tunda abu ne da aka yi idan kowa, shugaban wannan kwamitin ma saboda bincike da ya faɗa kansa ya suma a gaban 'yan majalisa. So kaga shi kenan ba za a yi mana kallon ba ma nama aikin ba. Akwai kwamitoci da aka ba misali da suka danganci maganar harkar wutar lantarki, wanda ni din da ni nake shugabanta wannan kwamiti na bincike akan menene yasa duk da makudan kuɗaɗe da aka dinga kashewa lokacin Obasanjo da lokacin Jonathan don a inganta harkar wutar lantarki, amma har ya zuwa yau ɗin nan ba a samu wannan abin da ake buƙata ba. Kaga duk kwamiti ne na majalisa kuma an kafa ne don a bibiyar irin waɗannan abubuwa din tun daga 2012 zuwa 2013, 2014, 2016 har ya zuwa shekara ta 2015 da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara karɓar ragaman mulkin ƙasar nan ta fuskar dimokuraɗiyya. Idan aka yi maka lissafin kuɗaɗen da aka bayar kai tsaye ta fuskar babban bankin Najeriya, ba ma kuɗin da aka yi kasafin su a kasafin kuɗi ba, ya kamata a ce yau an waye gari maganar wutar lantarki da matsalar ta a Najeriya ya kamata zama tarihi. Amma unfortunately saboda kuɗaɗen da ake badawa, aka zo kuma aka ce an saida hannun jari na wutar lantarki, an saida wutar jari na hannun jari na wutar lantarki. Amma kamar yadda kake faɗa ɗazu, an yi gaba taku biyu sannan ka dawo baya taku uku. Duk wayannan manufofi ne da tsare-tsaren gwamnati da suka yi a baya tun daga lokacin da jam'iyyar PDP ta fara mulkin ƙasar nan lokacin Obasanjo har zuwa lokacin da shi Goodluck Jonathan ya sauka, wanda a daidai wannan lokacin ne mu majalisa muka ce to tun da aiki ne aka yi dan al'umma kuma ya zuwa yau babu biyan buƙata, ya kamata mu bincike wannan aikin tun daga lokacin da aka fara shi. A ƙarshe abubuwan da muka fara gani, duk da ba daidai ne na fara fito da bayanai da bincike da kuma rahotannin da muka samu ba, amma zan iya gutsurawa 'yan Najeriya wannan abubuwan da muka gano shine dukkan abin da ya lalata harkar wutar lantarki a ƙasar nan ya faru ne lokacin da aka yi ƙoƙarin sai da hannayen jari ɗin kansa. Baya yiwuwa a ce misali zaka sai da gidan biredi, zaka sai da gidan biredi, amma a ce an waye gari fulawa, wai ita fulawa mai kawo fulawa daban, mota direban da zai ɗauki fulawa ya kai wurin gidan biredi daban, in an gama biredi mai biredin shi mai biredi daban, wanda zai sai da biredi daban, motar da za ta ɗauki biredi a kai kasuwa a sayar daban. Kaga akwai karo a cikin tsarin. Wannan shine abin da yawa harkar wutar lantarki tarnaki a ƙasar nan. An zo an sai da maganar generation da ake shine ni a iya fahimta ta ita ce.
Wannan shi janyo da aka yi ta samun matsaloli na rashawar ma da ake zargi a ciki. Na'am.
Ka zo an ce akwai generation misali da wurin da ake idan wuta ɗin da a ce biredi ce, wurin da ake yin wutar generation, wanda aka sayarwa generation daban. Sannan mota kamar wato grid, wannan layin wutar, wannan wayoyin da kake gani, manyan wayoyin nan na ƙasa da ake sako wutar lantarki daga kayan ji ko daga ake tunkuɗo wuta akan su, mai layin shi kuma wanda yake da layin wannan facility din na site na a zubo wutar akai na hanyar wutar, mai shi daban.
Ake tunkuɗo wutar. Na hanyar wutar.
Sannan in an je an kai wuta sto gun da za a sai da ita kamar shago, Da rumbun ajewa, distributor din shi kuma wanda aka sayarwa distributor daban.
Rumbunan ajiyewa.
Wanda in ka kula kaga tsari irin wannan, mai halittar wuta daban, dan tallan wuta, dan dakon wuta daban, sannan mai karɓar wuta ya sayar ya karɓi kuɗi daban.
Mai rarrabawa daban.
Kaga da gani wannan tsari ne da in ka duba akwai karo a cikinsa, harkar kasuwanci ba za ta yi aiki haka ba.
To ire-iren waɗannan matsaloli da wasu makamantansu ma duk akwai waɗanda sun wasu ka faɗe su yanzu, wasu su baka iya faɗa ba, duk ana ganin cewar ba daidai suke tafiya ba ƙarƙashin wannan gwamnati. Wacce rawa kuka taka a taƙaice saboda babu lokaci kafin zuwa ga
Ina ganin kamar gyaran da ya kamata in baka shine ba wai za a ce ne ba daidai suke faruwa ba ƙarƙashin wannan gwamnati. Ba
to ai da kanka yanzu ka ce ba daidai al'amarin yake ba.
daidai aka yi su ba, wannan gwamnatin ta gaje su. Ai na gaya maka na ce magana ce
To da aka zo kuma sai aka bar su suka ci gaba da tafiya a haka.
ya za su ci gaba da sun ci gaba da tafiya haka, da mun bar su suna tafiya haka, da wannan aikin da muke na bincike da ba yi ba. Da wannan mutumin da ya suma a idon duniya ya faɗi saboda tambayar ya akai kaza, ya akai kaza, da ba yi ba.
Abubuwa ne da suka yi wa tattalin arziki da mulkin ƙasar nan tarnaki tun daga farkon demokradiyyar ƙasar nan, lokacin da demokradiyyar kamar ma rarrafe ta fara, kuma
Kuna nan a majalisa fa aka ji tsohon ministan lantarki ya fito ya ce ana yin aiki ka'in da na'in, wanda shi kuma sabon minista ya zo ya ce wannan aiki da ake magana na wutar lantarkin Mambila babu shi, baya ma wani faruwa. Me kuka ɗauka, wani mataki kuka ɗauka akan wannan?
Of course, yanzu kamar maganar wutar lantarki na Mambila da kake magana, ai ka san ba wannan gwamnati take kiro shi ba, mun tadda shi ne akan takarda. Kuma kar ka manta, gwamnati duk da kyau tana mai tafiya ce, kuma akwai ci gaba a cikin tsarin ta. Dole dai idan aka ce wannan gwamnati tsohuwar gwamnati ce, gwamnatin wane ce, to sunan wanan za ta ansa, ko da ina ciki ko bana ciki. Ai baka taba jin an ce akwai gwamnatin Alhassan Ado Doguwa ba. Ko gwamnati ce ake cewa da gwamnatin Obasanjo, da gwamnatin Goodluck Jonathan, da gwamnatin marigayi Umaru Musa Yar'adua, da gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari. So ko kana so ko baka so, inda duk aka yi wani aiki ko aka yi aika-aika, to jagoran wannan gwamnatin da shi za a lakaba mata da shi. Shi sa na gaya maka maganar matsalar wutar lantarki ta samo asali ne tun daga 2012, inda aka dinga ɗaukar kuɗi kai tsaye daga babban bankin Najeriya, ba kuɗin da aka yi kasafin su a bajet ɗin kuɗi, kasafin kuɗi ba, aka dinga shigarwa cikin tsarin ba da wutar lantarki. Inda aka zo aka ce bari a sai da hannun jari, wanda kai ka san a lokacin Obasanjo aka yi wannan ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kaduna na yanzu, shine heading wannan hukuma ta sai da hannun jari na wutar lantarki. Amma ka gaya min ya ilahi, ina hikima take ya labai akai abun da za a saida, a ce mai yin wutar wadda aka sai wa yin wuta daban, wanda zai yi dakon wuta daga gun da aka yi ta.
Kamar da yadda ka faɗa a baya, wannan dai shine tushen
Tarnaki ne, an yi wa tsarin tarnaki ne. Idan da misali an tsaye da value chain din, an danka shi a hannun mutum ɗaya ko a ce mutum biyu, da generator da transporter wanda yake sufurin wutar, a ce hannun mutum ɗaya yake, can kuma an titsiye ta a store.
A taƙaice dai yawan jama'ar da ya zama kamar mutum ɗaya biyu ne suke kula da al'amarin.
Kuma duk kamfanoni daga inda aka ce ma kamfani, ai kaga kenan wani mutum ne wanda aka saka shi domin ya ci riba a rayuwarsa.
Yanzu kafin mu ji ga
Kwana kwanan nan na yi hira da mai girma babban dattijo a ƙasar nan baki ɗaya, Alhaji Aminu Dantata. Na je na gaishe shi, yana bani labari domin yana cikin waɗanda suka sai hannayen jari na sayar da wutar lantarki KEDCO ɗin nan ta Kano.
Kafin mu ji ga sakonnin masu sauraro.
Yace tun da ya fara wannan harkar har ya zuwa yau ɗin na Aminu Dantata da ni ya gaya mu, ya ce ba a taɓa kawo masa daidai da ₦500 a ce wannan ga ribar abin da ya zuba hannun jari ne a ciki ba. Ya ce da ana mai da hannun jari a dawo masa da kuɗinsa, da ya fi zuba jarin da ya yi. Dalili ku shine su an bar su su ne a tsini, domin su ne ake cewa masu sai da wuta. Sannan in sun sai da wuta, ko sun sayar ko ba su sayar ba, ko an biya su ko ba a biya su ba, su sai sun biya inda suka ɗauki wuta, distributors sai sun biya su. So kaga kenan ashe akwai gyara a cikin tsarin value chain din ne, akwai gyara. To wannan gyaran shine yanzu muka miƙe ƙarƙashin jagorancin wannan shugabanci na Muhammadu Buhari da mu da muke aiki a majalisa yanzu muke so ta yaya za mu gyara kai, ko ta kama da mu je mu sake tsarin ne gaba ɗaya, mu yi doka da za ta ba da damar da a maida hannun jarin waɗanda suka saya, a maida musu, masu distributors a maida musu, a zo a sake lale sabo fil, a danka harkar hukumar ɓangaren wutar lantarki ɗin nan a hannayen da ake ganin zai zama alheri a yi. Yanzu in ka je Tanzania nan ko Gambia, musamman muka kirawo ƙwararru akan harkar wutar lantarki daga Tanzania, wata daga Gambia, wasu daga ƙasashen da ba su kai ci gaban Najeriya ba. In suka baka nasu labarin na yadda wuta take yau a wannan ƙananan ƙasashen, ya canza, ba yadda Najeriya take ciki ba ne. Dalili, ba su yi wa nasu tsarin irin wannan tarnaƙin da aka yi musu ba. Kuma ko da ya kama da mu ɗauki matakin da za a canza wannan tsarin, masu haƙƙi na kuɗi da suka sai hannayen jari suna zaune babu riba a cikin al'amarin, a maida musu kuɗin su. Masu haƙƙi na wadda aka ba su generation da distributors, sannan kuma facilities, ma'ana na'urorin fa na ɗaukar wutar lantarki ɗin, har yanzu sunan su na gwamnati. Kaga nan ma akwai yaudara a ciki.
Bari mu je ga sakonnin masu sauraro, don honorable kana neman ka cinye lokacin baki ɗaya. Masu sauraro, watakila akwai ƙarin haske da za ka yi kan wasu daga cikin tambayoyinsu. Bari mu ji abin da suke cewa. Nura, akwai tambaya?
Eh, akwai tambaya. Na farko yake cewa mune muku fatan alkhairi. Honorable, gaskiya ka yi bayanai da dole mutane, musamman 'yan hamayya, za su daina muguwar fahimta ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Ina kira gare ku don Allah ku rinka samun lokaci kuna hira a rediyo domin wayar da kan al'umma. Allah mai da kai gida lafiya. Daga Honorable Abubakar Modibo Dambazau da ke nan Kano.
So alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske.
Yawa. Tambaya ta a nan yake cewa me yasa za ka ji 'yan majalisa sun kira shugaba Buhari ya gurfana a gabansu, daga ƙarshe kuma sai ka ji an nemi labarin a rasa, wai ya ake haihuwa a ragaya ne? Nasir Ibrahim Tudun Wada Ɗan Batta shi ne tambaya.
To a Nasiru Ibrahim, Duk irin waɗannan abubuwan da kake faɗa mai yiwuwa sun faru ne a yanayi na aikin majalisa a baya. Watakila mai yiwuwa ko shugabannin da suka gabata, da girmamawa a gare su, ba su zaɓi da su mutunta abin da majalisa ɗin ta ba. Amma a wannan karo, wadda shine karo na farko a tarihin siyasar Najeriya da ba wai kasafin kuɗi mai girma shugaban ƙasa zai kawo ba, a'a, majalisa ce ta gayyace shi. Wannan kalmar ta 'yan jarida da ake cewa gurfana, ina so da Allah dan Annabi a janye ta. Mu ba mu kira shugaban ƙasa ya gurfana a gaban mu ba. Darajarsa da mutunci da martaba ta ofishin mai girma shugaban ƙasa, dukkaninmu ya kamata mu mutunta shi kuma mutunta wannan ofis ɗin. Ba mu kira shi ya gurfana a gaban mu ba. Mun kirawo shi, mun gayyace shi ne domin ya zo ya tattauna da 'yan Najeriya ta hannun wakilansu mutum 360, shin ina ne aka kwana, ko me ake ciki, ko me za a yi gaba, ko me ake yi yanzu na inganta harkar tsaro a ƙasar nan. Kuma mun kira shi ne ba wai don mun
Kuma duk abin da ya faɗa za ku ci gaba da bibiya don ku tabbatar.
Za mu ci gaba da bibiya. Mun kirawo shi ne watakila ba wai don mun raina abin da ake yi yanzu ba. Mai yiwuwa akwai abin da ma ake yi ba mu sani ba. Kuma idan mun zo gida, in ya zo zai mana bayani.
Amma sai ya zo zai muku bayani ku fahimta.
A ko dan wannan ganawar da muka yi da shi ta minti 35, wallahi na ji abin da ban sani ba a bakinsa, amma ba abin da zan faɗa ba ne a nan. Ya kamata duk 'yan Najeriya su yadda a yau ƙasar nan a matsayin kamar family, kamar gida ne yake, wanda babu wadda hankalinsa yake a tashe da ya wuce mai gidan.
To
Ina so in tabbatar maka da akwai abin da ake gwadawa na zuci, a gwada zuciyar Muhammadu Buhari da yadda harkar tsaro take a ƙasar nan. To zuciyarsa ta fi kowa ɓaci na yadda za a yi maganin wannan abu. Kuma akwai matakan da suke
Mu je tambaya ta gaba, Nura.
To wanda yake cewa muna ganin da ku da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kun gaza kuma kun karya tsarin aikin gwamnati na ƙin salamar shugabannin tsaro kamar yadda tsarin doka ta tanada, daga Nura Izala.
ɗauka wasu na sirri da baka ma san ana ɗauka ba.
Kuma a baya dama kun ta yin kiraye-kirayen cewar ya canja waɗannan jami'ar shugabanni na rundunonin tsaro. Ina aka haihu a ragani har yanzu?
To, ka san kamar yadda na faɗa a tsari na aikin gwamnati, kowa da irin abin da rawar da zai iya takawa. Duk da nake cewa da majalisa da gwamnati duk gwamnati ce. Akwai iyagun da mu muke tsayawa, shi kuma mai girma shugaban ƙasa da ɓangaren zartarwa su ɗora daga nan. Na iya tunawa majalisar dattijai sun taɓa yin wannan kira. Ko wancan sati da ya gabata sun ƙara jaddada wannan kira. Amma dai mu wannan shine karo na farko da aka tattauna magana irin wannan a zauren majalisa cewar ya kamata ya yi bibiya akan matsayin manya-manyan hafsoshin sojojin nan da suke jagorancin rundunonin sojojin Najeriya, cewar ya kamata a ce an sauke musu wannan nauyin, a sa sabbin jini, ko za a dace da sabbin hikimomi da kwarewa ta sabbin sojoji don mai yiwuwa ya ba da taimako wajen samun wannan matsala da ake nema.
Kuma za ku ci gaba da matsawa gwamnatin lamba akan a aiwatar da wannan canji?
Eh, mu tsakaninmu da mai girma shugaban ƙasa da ɓangaren gwamnatin tarayya babu maganar matsalan ba. Magana ce ta mu Yawwa, za mu ci gaba da shawartar ɓangaren mai girma shugaban ƙasa, kuma gurin da ya dace da mu gaya masa wani abu da muke ganin idansa bai kai ba, za mu gaya masa.
To za ku ci gaba da shawarta.
Za ku yi mamaki da Allah ya sa zaman da za mu zama ne na baina jama'a. Baina jama'a, 'yan jarida da duniya su ga me zami da mai girma shugaban ƙasa, da watakila irin wannan zargin da kuke wa majalisa ba lalle ne a samu ba. Amma na so tabbatar muku zama ne da za mu yi na sirri.
To kafin mu yi sallama, honorable,
In ya zo zai gabatar da kansa gaban 'yan majalisa a idan 'yan jarida. An kira, an gayyace shi, ya zo. Amma tattaunawa da za mu yi, ina kyautata zaton za mu yi shi ne a cikin sirri, domin abin da za mu tattauna akai yana da buƙatar sirrinta.
asar za a yi. Honorable, wai ƙuduri guda nawa ka gabatar daga zuwanka majalisa zuwa yanzu?
To daga zuwa na majalisa zuwa yanzu, tun a zango na biyar na majalisa, lokacin da na shugabanci kwamitin muradin karni, na gudanar da na zartar da kuduri ko doka.
Da ƙuduri da kuma shi kansa dokar ma.
Ai kuduri ai ba zai lissafu ba.
Na'am.
Motion na maganar a yi kaza a bar kaza a ƙasa ba zai lissafu ba.
Na'am.
Mun zan iya tunawa babban kudirin da na tabbatar an yi wanda ya kamata ka tuna an yi shine kudirin da na yi akan maganar yadda rashin tsaro ya taɓarɓare a tsakanin ƙananan hukumomin Doguwa, Tudun Wada, Sumaila da Takai lokacin da ake ta sace-sacen mutane. Mun yi kuduri, muka kira mai girma shugaban ƙasa da ya ba da dama ta musamman don a saka sojoji dafa'an su zauna a wannan layin. To wannan kudirin shine ya haifar da a yanzu sojojin Najeriya a cikin dajin Falgore suke yin
Atisaye.
atisaye na wata shida shida. Duk bayan wata shida sojojin Najeriya da suka samu horo a Zaria, dajin Falgore ake kawo su. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya yadda ya kafa sansani na training din yadda ake koyan harbi wa sojojin Najeriya a wannan.
Ma'ana dai ƙudurin naka ya ci nasara.
Ya ci nasara, kuma nasarar ta samu ne sakamakon gudunmuwa da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar, domin a yanzu gwamnatin jihar Kano ce take gina wannan sansanin Kamar bashi, in ta gama ginawa, gwamnatin tarayya in ta samu sukuni kuma sai ta biya shi.
To alhamdulillah, masu sauraro, a yi mana afuwa, kai kanka honorable.
Tambaya ce maganar dokoki ga Duk daga ran da na zama shugaba a zauren majalisa zuwa yau, duk wata doka da ka sani gwamnati ta kawo, ko duk wani kuduri da ka sani gwamnati ta kawo, har kasafin kuɗi na Najeriya, to ni shugaban masu rinjaye ni ne nake gabatar da shi, ni nake kare shi.
To ai lokacin ya cin mana ne.
In yi nasara ji Allah ne, yan majalisa ne, amma ni ne na gabatar
To alhamdulillah, Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu sauraro, a madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokanan aiki na Salisu Baffayo da shi Nura Bello, sai injiniyoyinmu irin su Solomon Afolayan da Zahardin Usman Sa'id da injiniya Nasir Idris Ibrahim da Muhammad Bello, Ibrahim Isaac dan uwar nuna ke mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.